Utilize the free fertilizer given to them for good harvest. Stakeholders in the state call to invest in boosting the education sector for the overall development of all. Plus, correspondent on Marina Market, Sokoto. A very good evening and thank you for joining us tonight. Today is Saturday, 1st of February 2025, which is equivalent to 2nd of Sha'aban, 1446 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Rahma Haruna Berniwa. People of the Wurno local government, especially farmers, have been advised to continue concentrating on farming activities for food security in the area and the state at large. The call was made by the chairman of the Fertilizer Distribution Committee of the area, Barrister Gandhi Umar Muhammad, while flagging off the distribution in the area. Amin Al-Hussein Amanawa completes the story.
Flagging of the distribution of free fertilizer in Wurno local government, chairman of the Fertilizer and Rice Distribution Committee in the area, Barrister Gandhi Umar Muhammad, said the procurement of the fertilizer will boost farming activities in the area, advising farmers to put more effort into food sufficient and development of the area.
We had about three meetings of the whole committee. We fashioned out the way we intended to distribute this, and it was resulting from that meetings that the flag off took place today.
According to him, the gesture was part of the complement of Governor Ahmad Aliyu's effort to boost farming activities in Sokoto State. He revealed that three trucks of fertilizer were allocated to the local government, plus rice to less privileged and vulnerable individuals, calling on farmers to avoid selling the fertilizer provided to them as free by Sokoto State government.
Beneficiaries to thank God and thank the governor and the government for this gesture, because this is unprecedented. And every beneficiary, as you conducted, they thank the governor and the government, and they remain committed to the governance of this government and to the government himself.
Chairman of the area, Honorable Abba Isa Sadiq Achida, described the gesture as timely and also commended the state government for the concern shown to the people of the area. He also urged beneficiaries to ensure proper utilization of the fertilizer for food sufficient across the area. Some beneficiaries applauded Ahmad Ali's led administration and promised to make best use of the gesture. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
To fulfill his campaign promises, the governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu Sokoto, has awarded contracts for numerous projects in the Wurno local government. Chairman of the area, Abba Isa Sadiq Achida, revealed this while responding to a radio program said to have aired that the state government did not execute any developmental projects in the area. He highlighted some of the state government's achievement in the local government. Abba stated that the accomplishments were made without borrowing a single kobo from any bank or financial institution, either in Nigeria or abroad. He noted that as part of the nine-point smart agenda, the government is currently constructing a road network from the local government secretariat of Wurno, Fargaba up to Goronyo, Tashar Tungu to Hamma Ali Junction, Lugu Dam, total renovation of Marno General Hospital, apart from free and subsidized rice and fertilizer provided to farmers and people of the area to ease their hardship. Abba Isa Sadiq therefore called on the people of the area to reciprocate the gesture by praying and supporting government policies and programs for the overall development of Wurno and Sokoto State. The Sokoto State Police Command has commenced an enlightening campaign on the need for motorists to acquire third-party vehicle insurance across Nigeria's roads. This is according to the Police Public Relations Officer, DSP Ahmad Rufai, followed the directive by the Inspector General of Police, Mr. Kayode Egbetokun.
The statement further explained that the Commissioner of Police in Sokoto State Command, CP Ahmad Musa, tasked personnel to uphold the highest standards of professionalism and integrity while discharging their duties. CP Musa challenged the officers against any misconduct that could tarnish the image of the force, emphasizing that any personnel found wanting will face severe sanctions. The commissioner urged vehicle owners in the state to ensure their insurance documents are up to date. The move, according to the DSP Ahmad Rufai, is to ensure the safety of the victims of the accident that receive necessary compensation and treatment. It will also ensure law and order among the citizens. The exercise, which commenced today, witnessed the Deputy Commissioner of Police in charge of operations, the officer in charge of the state motor pool, and divisional traffic officers within the metro during the first outing. It also covered some major roads in the metropolis such as Maiduguri, Kano and Garba Duba roads, among others. And don't forget, you're watching Alu TV Nigeria, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. The news will continue. Politicians and prominent individuals in Sokoto State have been urged to contribute to the development of the education sector. This call was made at the closing ceremony of a quiz and debate competition for secondary schools in Gwadabawa Local Government Area. Our correspondent Jamilu Musa Maishanu reports that the competition, aimed at boosting education in the area, witnessed participation from schools across the local government. His report.
Support not only attract employment and attraction and revenue, but also contribute to the creation of jobs.
Speaking at the event, the state deputy governor Idris Muhammad Gobir, represented by Aminu Mustafa, a member of the State House of Assembly representing Sabon Birni North, commended the program and the special advisor for the foresight in supporting the education sector in the state. Al-Mustafa highlighted the state government's intervention in education, which include the rehabilitation of some selected schools, the implementation of 70,000 naira minimum wage, which include primary school teachers, and a 200,000 naira monthly cash allocation to the principals of secondary school in the state. The deputy governor emphasized the crucial role of education and called on politicians and well-to-do individuals to contribute to achieving meaningful results, particularly in education. He also urged parents and guardians to encourage their children to focus on their studies. Podio International Academy won the quiz competition, while Royal Academy emerged victory in the debate competition. The event was attended by the local government chairman Ibrahim Aliyu Sakamaru, Sarkin Gobir Gwadabawa, Alhaji Lawal Muhammad Zayyana, Faruku Sidi, the member representing Gwadabawa South, politicians, academics, and business figures, among others. Earlier, Colonel Abdul Usman, retired, the special advisor to the governor on security matters, who was also the man behind the organization of the educational competition, expressed gratitude to the organizers and participating students for ensuring the event smoothly execution. He explained that the competition was designed to improve students' capacity and academic performance, thereby boosting the education sector in the state. The special advisor pledged his continued support for promoting education in the area and the state as a whole.
But it's our responsibility, based on our mentors, our fathers, our leaders, to make sure that what you are seeing behind us, there is governor, there is ministers, there are all these kind of appointments here they are seeing. But at this point, just look what they are into. Automatically, it's our responsibility to make sure that we be with them, no matter how people will make their comment. I will make sure at least to carry people along.
Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
When community must defend initiative, try to include all community members regardless of their background.
Community in Sokoto State have identified their markets by their names and venues. The market names are mostly derived from events that took place historically. One such market is the Marina Market Sokoto, where almost everything is being sold and bought there. It is a consumer and occupant of all because it is patronized by all social classes of people. In this special feature, Fatima Abdullahi Bako examines the activities being carried out in the market. Her report.
As stated by Malam Musa Abubakar, the market leader, the Marina Market derives its name historically from the dyeing pit, locally called Marina. Traditionally, the dyeing pit is a place where clothes are dyed traditionally and culturally. Having looked back to the time of Shehu Usmanu Danfodiyo, the market was estimatedly traced back to almost 200 years old. He said the market emerged due to the sudden congestion of the dyeing arena. This is the reason why the Khalifa himself gave the roadside to his accomplices, among whom include Malam Sama'ila and his brother Malam Sama'ila Mai Gishiri. Malam Musa added that the market gradually started growing when people began to do their petty businesses in it. Gradually, the business of dyeing began to fade from the site. Therefore, other businesses took over after that.
Sunana Musa Abubakar, lumon kasuwar Marina.
The business of dyeing has been legendary in the market in those days. People from the neighborhood came to patronize them. But almost all the necessary things that are required for daily needs are presently found and sold in the historical market of Marina, among which includes grains, kitchen utensils, traditional foodstuff, and other daily life required equipment like calabashes, local stoves, and more.
More review on Marina Market as one of the famous markets of Sokoto State shall continue next week. I am Fatima Abdullahi Bako, Alu TV.
Thank you, Fatima, for this report. And that is all we can take for today. But before we go, here are the main points again. We told you earlier that farmers in the Wurno local government area of the state have been urged to utilize the free fertilizer provided to them by the state government for a good harvest. You also heard that stakeholders in the state have been called to invest in boosting the education sector for the overall development of all. And lastly, correspondent Fatima Abdullahi Bako visited Marina Market in the metropolis for its business activities. And that wraps up the news update at this hour. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the news production team, I'm once again Rahma Haruna Berniwa. Thank you for the privilege of your time.
Northeast University. Northeast University. Northeast University. Northeast. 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 Northeast University. Northeast. Northeast University.
This is the Northwest University, Sokoto, your gateway to a vibrant learning environment and a top-notch educational experience.
Located amid serene surroundings, our state-of-the-art library and faculties provide a perfect setting for academic growth and personal development. At Northwest University, we take pride of offering high-quality education in disciplines ranging from social sciences to the arts, and from the standard health courses to the cutting-edge programs. We understand that every student's journey is unique, which is why
An yi kira ga manoman ƙaramar hukumar mulkin Wurno ta jihar Sokoto da su yi amfani da takin zamanin da gwamnati ta ba su kyauta yadda ya kamata domin samar da amfanin gona mai kyau. Masu ruwa da tsaki a jihar Sokoto sun yi kira da a saka jari a ɓangaren ilimi domin ci gaban al'umma baki ɗaya. Za mu kawo muku rahoton da wakiliyarmu ta haɗa mana game da kasuwar Marina da cike cikin birnin Sokoto. Jama'a, assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Asabar, 1 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, wanda ya daidai da 2 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. An kira ga al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Wurno ta jihar Sokoto, musamman manoma, da su mayar da hankali ga ayyukan gona domin samar da wadataccen abinci a yankin da kuma jihar Sokoto baki ɗaya. Wannan kiran dai ya fito ne daga shugaban kwamitin rarraba takin zamani na yankin, wato Barista Gandi Umar Muhammad, a lokacin ƙaddamar da raba takin zamanin. Wakilinmu Aminu Alhussein Amanawa ne ya haɗa mana wannan rahoton.
Da yake kaddamar da bayar da takin zamanin kyauta da ma shinkafa a karamar hukumar mulkin ta Wurno, shugaban kwamitin na bayar da tallafin shinkafar, Barista Gandi Umar Muhammad, ya bayyana cewa gwamnatin jiha ta siyo takin zamanin ne domin raba kyauta ga manoma domin ƙarfafa musu na ganin sun samar da wadataccen abinci a jihar Sokoto.
Main committee mun zauna, mun yi reviewing, mun ga inda ya kamata mun tsaya haka nan, inda muka yi review mun gyara kuma mun gyara. Alhamdulillah, the whole committee, ba member guda na committee da ba bai tare da abin da muka cimma ba yau, wanda shi ya zaunar da mu yau muka yi flag off na wannan rabon shinkafa da taki.
A cewar shugaban kwamitin, an warewa karamar hukumar mulkin kimanin tirela 3 na takin zamani, bai ga shinkafar da aka samar domin rabawa ga talaka da marasa ƙarfi da ke a cikin karamar hukumar. A da haka ma ya buƙaci manoma a karamar hukumar da cewa su yi amfani da damar na amfani da takin zamanin da gwamnatin ta samar musu domin dai noma wadataccen abinci ga Sokoto. Shi ma da ke magantawa, shugaban karamar hukumar, Honorable Abba Isa Sadiq Acida, ya bayyana bayar da tallafin takin zamanin a matsayin wanda ya zo daidai da lokaci, inda ma ya bawa namijin ƙoƙarin gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu bisa ƙoƙarinta da ma kulawar da take ga al'ummar yankin.
Dama da mun ka samu wadda Allah ya albarkace mu da ita, kusan in ce mun jima ba mu samu irin wannan ba. Mun sani inda an ka hito, gwamnatin ta gabata in ma ta kawo ɗin to sai aka yi. To yau kuma sai gashi Allah ya kawo mana shi kyauta.
A da haka ya buƙaci waɗanda suka amfana da cewa su yi amfani da shi ta hanyar da ta dace domin wadata jihar da abinci. Wasu daga cikin waɗanda aka zanta da su sun yaba wa namijin ƙoƙarin gwamnati da samar da tallafin da suka amana zai tallafa wa rayuwarsu.
Girma gwamnati duk abin da ya kamata shi muna ya muna, wanda muka yi noma mu ci da kanmu. Alhamdulillah.
Abin zai taimaka min sosai har da yanzu lokacin nan da ake cikin tsadar rayuwa, kuma ga azumi ya kasance ya matso. Wannan abu da aka bamu ya taimaka mana ƙwarai domin ciyar da iyalinmu.
Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Domin cika alƙawuran da ya ɗauka a lokacin yekuwar neman zaɓe, gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto ya bayar da kwantiragin ayyuka masu muhimmanci da dama a ƙaramar hukumar mulkin Wurno ta jihar Sokoto. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Wurno a jihar Sokoto, Abba Isa Sadiq Acida, shine ya bayyana hakan a lokacin da yake mayar da jawabi game da wani shirin gidan rediyo da ya bayyana cewar gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi wani aikin a zo a yaba na ci gaba ba a yankin. Ya kuma bayyana wasu daga cikin ci gaban da gwamnati ta samar a ƙaramar hukumar mulkin. Abba ya bayyana cewar dukkanin waɗannan ayyukan na ci gaba da gwamnati ta samar a yankin ta yi su ne ba tare da aron ko sisi ba daga wani banki a cikin gida ko ƙasashen ƙetare.
Haka ma ya ƙara da cewar a matsayin wani ɓangare na ƙudurori tara na ci gaba na gwamnan jihar Sokoto, gwamnati a halin yanzu tana kan yin aikin titin da ya taso daga sakatariyar ƙaramar hukumar mulkin Wurno zuwa Ƙwargaba har zuwa ga Gwaranyo, da kuma tashar Tungu zuwa mahaɗar hanyar Hamma Ali da kuma Lugudam, haɗi da gyaran babbar asibitin Marnona. Yana mai cewar waɗannan ayyukan kuwa ta yi su ne ko baya ga bayar da shinkafa kan farashi mai rahusa da kuma rarraba takin zamani ga manoma da gwamnati ta yi a yankin domin sauƙaƙa wa al'ummar yankin halin matsin tattalin arziki da ake fuskanta. Abba Isa Sadiq Achida haka ma dai ya kira ga al'ummar yankin da su sakankawa wannan ƙoƙarin ta hanyar yin addu'a da kuma bayar da goyon baya ga ƙudurorin gwamnati da shirye-shiryenta domin ci gaban ƙaramar hukumar mulkin Wurno da ma jihar Sokoto baki ɗaya. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Sokoto ta soma yekuwar wayar da kan al'umma kan buƙatar da ke akwai ga masu ababen hawa da su mallaki takardun nan na bayar da kariya ga ababen hawa a sassan titunan Najeriya. Wannan kuwa a cewar kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Sokoto, DSP Ahmad Rufa'i, biyo bayan umarnin da babban sufetin 'yan sandan Najeriya, Mr. Kayode Egbetokun, ya bayar. Sanarwar ta ci gaba da bayyana cewar kwamishinan 'yan sanda a jihar Sokoto, CP Ahmad Musa, ya buƙaci jami'ansa da su yi aiki da ƙwarewar da suke da ita da kuma gaskiya yayin sauke dukkanin nauyin da ya rataya a wuyansu. CP Musa ya kuma ƙalubalance jami'an nasa da su kaucewa duk wani nau'i na aikin da bai dace ba, wanda zai iya ɓata sunan rundunar. Yana mai bayyana cewar duk wani jami'i da aka sama da hannu da aikata hakan kuwa zai fuskanci hukuncin kora ne. Kwamishinan ya kuma buƙaci masu ababen hawa a jihar Sokoto da su tabbatar da sun mallaki waɗannan takardun. A cewar DSP Ahmad Rufa'i, wannan kuwa na da manufar tabbatar da bayar da kariya ga waɗanda suka samu haɗurra, kazalika suka samu duk wani taimako da ya kamata. Haka ma kuma zai ƙara tabbatar da bin doka da ƙa'ida a tsakanin mazauna jihar Sokoto. Aikin wayar da kan jama'a ɗin dai wanda aka soma a yau ɗin nan ya samu halartar mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da ayyuka da kuma jami'in kula da ababen hawan rundunar da sufuri a cikin jihar Sokoto. Haka ma dai aikin na wayar da kan jama'a na an gudanar da shi ne a wasu daga cikin manyan hanyoyi na birnin Sokoto da suka haɗa da titin Maiduguri da Kano da Garba Duba da sauransu. Jama'a, kada a sha'afa, kuna kasancewa ne da waɗannan labaran daga nan Alu TV Najeriya. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta kamar YouTube ta hanyar amfani da Alu TV ko kuma Facebook ta hanyar amfani da Alu TV News. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. An buƙaci 'yan siyasa da kuma masu hannu da shuni a jihar Sokoto da su bayar da gudunmuwa ga ci gaban ɓangaren ilimin jihar. Wannan kiran dai an gudanar da shi ne a wajen taron rufe kacici-kacici da kuma muhawarar da aka shirya wa makarantun nan sakandare da ke ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa ta jihar Sokoto. Wakilinmu Jamilu Musa Mai Shanu ya rawaito mana cewar wannan na da manufar bunƙasa ɓangaren ilimi a yankin, inda makarantun ne da dama da suka fito daga ƙaramar hukumar mulkin ta Gwadabawa suka samu halartar taron. Ga rahotonsa.
Support not only direct employment and attraction and requirements, but also contribute to the creation of jobs.
Da yake magantawa a taron, mataimakin gwamna Idris Muhammad Gobir, wanda Aminu Almustapha ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar Sabon Birni ta Arewa ya wakilta, inda ya yaba wa waɗanda suka shirya taron da kuma mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Sokoto a kan namijin ƙoƙarin da ya yi wurin taimakawa harkar ilimi a jihar Sokoto. Almustapha ya bayyana abubuwan ci gaba da gwamnatin jihar ta yi, wanda ya haɗa da gyara wasu makarantu da kuma mafi ƙarancin albashi na 70,000 har ga malaman makarantar firamare da kuma 200,000 na kuɗin gudanarwa ga shugabannin makarantun sakandare a jihar.
Mataimakin gwamnan ya nanata muhimmiyar rawar da ilimi ke takawa ga al'umma, ya kuma yi kira ga 'yan siyasa da masu hannu da shuni da su bayar da gudunmawa ga cimma sakamako mai kyau, musamman a fannin ilimi. Ya kuma yi kira ga iyaye da maga'isan yara don su ƙarfafa wa yaransu su mai da hankali kan karatunsu. Makarantar Fodio Academy ita ce ta lashe gasar quiz, yayin da makarantar sakandaren Royal Academy ta ci nasara ga gasar muhawara. Shugaban ƙaramar hukumar Ibrahim Aliyu Sakamaru da Sarkin Gobir na Gwadabawa Alhaji Lawal Muhammad Zayyana da kuma Faruku Sidi, ɗan majalisa mai wakiltar Gwadabawa ta Kudu, 'yan siyasa da 'yan kasuwa duka sun halarci wannan taron. Tun daga farko, Kanal Abdul Usman mai ritaya, mai ba da shawara na musamman ga gwamna kan harkar tsaro, wanda ya ɗauki nauyin gasar, ya nuna godiyarsa ga masu gudanar da taron da kuma ɗaliban da suka halarci taron domin samun nasarar gudanar da wannan aikin yadda ya kamata. Ya yi bayanin cewa an tsara gasar ne don haɓaka ilimin ɗalibai domin kuma samun nagartaccen ilimi a jihar. Mai ba da shawara na musamman ya yi alkawarin ci gaba da goyon baya domin inganta harkar ilimi a yankin da kuma jiha baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
One community must defend initiative try to include all community members regardless of their background.
To nan kuma al'umma da dama ne sukan sanya wa kasuwanninsu sunaye tun daga sunayensu da kuma wasu abubuwa da suka faru. Inda da dama akan sanya wa waɗannan kasuwannin ne daga sunayen wasu abubuwa na tarihi da suka taɓa faruwa. Ɗaya daga cikin waɗannan kuwa akwai kasuwar Marina da ke cikin ƙwaryar birnin Sokoto, inda ake sayar da kusan dukkanin abubuwan da ake buƙata a cikinta. Haka ma dai kasuwa ce da ke ɗauke da mutane masu saye da kuma saida na kayayyakin abubuwan buƙatar rayuwa. A wannan rahoto na musamman da wakiliyarmu Fatima Abdullahi Bako ta haɗa mana, ta yi duba zuwa ga yadda ake gudanar da hada-hadar kasuwanci a kasuwar ta Marina. Ga rahoton.
Malam Musa Abbakar ya ce sunan kasuwar ta Marina yana da nasaba ne da asalinta, wanda shine sana'ar rini. Ya ce a lokacin akwai rijiyoyin gargajiya na aikin rini da yawa a cikin kasuwar. Daɗewar kasuwar ne ya sa aka alaƙanta ta da zamanin Shehu Usman ɗan Fodiyo, da hakan aka yi harsashen ta kai shekaru 200. Ya ce kasuwar ta faro ne a lokacin da Marinar ta fara cunkoso, wanda hakan ne ya sa ɗan Fodiyo da kanshi ya amince musu da zama a gefen titi don yin kasuwancinsu a ƙarƙashin jagorancin kalifofin shi irin su Malam Sama'ila tare da ɗan uwansa Malam Sama'ila Mai Gishiri. Malam Musa ya ƙara da cewa kasuwar ta haɓaka ne saboda wakanar saye da sayarwar kayan masarufi na rayuwa a cikinta. Daga baya sai sana'ar rini a kasuwar ta fara ja baya har ta ɓace, inda sauran harkokin kasuwanci ya ci gaba da kasancewa.
Yanzu tambayoyi kana tambaya na ne? Ok, to. Suna na Musa Abubakar, Lumon kasuwar Marina.
To daga irin haka nan na an ka samu usasin sun har sun ka shaya kasuwar su, yau har Allah ya mai da kasuwar gata ta bunƙasa. Yau kila in ka ce ka cire babbar kasuwa, ka cire tsohuwar kasuwa, to kasuwar ga tana tuwa ta uku cikin jihar Sokoto. Inda ta samo sunanta 'yan Marina, lokacin uwayenmu, bayan waɗancan kakanninmu sun ɗaga da 'yan mun ka taso ko kuma kahin na gaba gare mu, to in za a aikin yaro sai a ce sheƙa 'yan Marina ka so min abu kaza 'yan Marina, ko ka gane, saboda kasuwar ta zan 'yan Marina. Tunda nan Marina na, sai an ka aza mata suna 'yan Marina, sai suke sheƙa can 'yan Marina ka siyo mana kaya. To nan ta samu asasin suna 'yan Marina, kasuwar Marina. To yanzu gaskiya halin da ake ciki yanzu kawo da Allah ya koma albarkata wannan kasuwar, to in Allah ya so duk abin da kaka buƙata tsakanin shinkafa da masara da haci da kaya na provision da duk dai abin da ka sani, in Allah ya so gwargwado in ka to kasuwar Marina za ka iya samu ne, don ta zan cikakkar kasuwa yanzu. Akwai 'yan sana'o'i gaskiya da mata sun ka ƙeƙero, kuma gwargwado dai ina ganin Dukkanin haɗin wurare dai ina ganin sai an taho nan na gwargwado aka samun su. Dan wani azanci da Allah ya ba mata da a cikin gida, akwai wasu abubuwa wanda ana iya kiran shi tuwon madara, irin tsami gaye da saurakin su. Gaskiya ba ko ina an ka iya su ba, nan mu mun ka haddasa su, kuma ana buƙatar su, ana tuwa wuri wuri sayan su har gari wa gari. Don haka mun ci gaba, mun haddasa abin da wani wuri ba a yi ne, kuma sai an taho nan aka samu ne.
Sauran bayanai game da wannan shahararriyar kasuwar ta Marina zai zo muku a mako na gaba. Fatima Abdullahi Bako, labarun Alu TV.
To da wannan rahoton na musamman muka zo ƙarshen labarin namu. Kafin mu yi sallama da ku.